Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin addu'a ya ƙure.
Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita.
Me sirrin haka?
Hatimi ne.
Shi bai da aikin yi sai dai a dinga bashi abinci yana ci ko da yaushe.
Ina ruwanki da abin da yake ci?
Na fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah.
Ya aka suka san labarin hatimin nan haske wannan aika aika?
Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu hatimin nan ba, ni na san tawa ta ƙare.
Na fahimci kuna ƙulla wani makirci a cikin gidan nan.
Ba abin da muke ƙullawa face abin da ka daɗe da sani.
Ku mallaki hatimi ku asuwa.
Muna cikin wani tashin hankali.
A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya.
Kuma dama fatan mu kare nasara.
Mariya tana son ka. Kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki hatimi.
Amma mutane sun ce zai matuƙar wahala mutumin birni ya aure.
Ni fa yanzu ba ni da wani wuri illa in ganki a matsayin matata.
Wallahi idanuwa na sun makaci.
A wani lokacin kuma makaho baya buƙatar ɗan jagora.
Kai banda abinka baka taɓa ganin mutanen nan ba. Ka sani ko in yankan kai ne?
A la kaga sun zo gilas.
Zamanu kana cikin hayyacinka kuwa?
Ni mun shiru da ke aka haɗa baki aka cuce ni.
Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk faɗin garin nan sai 'yar ƙauye?
Ba shawara nake nema wurin ki ba.
Dole a cikin biyu sai dai a yi abu ɗaya.
Aisha, yar sadakar wuya. Aisha, da gani ba tambaya. Aisha, da mata tana wanda take man wanka. Aisha, ta ishe ni turaka. Aisha, na saka mata kuka. Wai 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 wai. Aisha, Indo Aisha, na salam.
Aisha, Indo Aisha, tun sha da
Aikin biya mata su riga sun ƙyale mu.
Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna.
Adin nasarar mu ce gaba ɗaya.
Nasarar ku dai amma ba tamu ba.
Sai kayi gwamna a garin nan.
Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan can zan koma.
Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma.
Me kake nufi kawo?
Ni ba kawunki ba ne daga yau.
Ban sa ka ba.
Gara mu gaya mata wace ce ita.
Wace ce ni? Wace ce ni?
Ke jika ta ce.
Ba jikar ta bace, tsintar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai maganin cutar nan ana magana HIV, to shine muke so mu ji kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
To gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gloria wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma bai su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi Mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka.
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura sabunta rabo.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
A'a, mai tukunyar mayu, Dr. Isa ka kai gwarzo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma 'yan uwa musulmai maza da mata, manya da yara, ina miƙa ma kowa sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci kamar yadda musulunci ya tanada ga dukkanin musulmi. Sunana Dr. Isa Lawali Jikan Malam, wanda aka fi sani da Magajin Baiwa, wanda yake ba da taimako akan ɓangare da dama na lalurori da suke damun al'umma 'yan uwa musulmai da kiristan baki ɗaya. Kamar bawan Allah wanda yake fama da lalura irin na ciwon baya, ciwon ƙafa, ko bawan Allah mai matsalar paralysis. To bi izinin Allah ta'ala muna ba da taimako akan wannan ɓangare, ko bawan Allah wanda yake kasuwanci kana samu amma abu yana lalace maka. To da izinin Allah yana Allahu, idan ka ziyarci wannan cibiya ta mai albarka ta Nasarar Minan La Baiwa Zalla, to da izinin Allah za a samu waraka yadda Allah yana Allahu. A duk inda kake idan ka kira mu, na ɗaya ko dai ka zo inda muke, ko mu tura ma jami'ai su zo har inda kake, ko kuma a tura ma da saƙon magani har inda kake isa da izinin Allah. Saboda al'umma 'yan uwa musulmi da dama suna kiran wannan cibiya mai albarka, suna godiya, suna sa albarka. Kuma da izinin Allah yana Allahu, dukkanin lalura take damun ka, to ka zo da yaƙini. Al'umma 'yan uwa musulmi, muna da ofis kala-kala a cikin ƙasa Najeriya. Muna da ofis a Abuja, muna da ofis a Kaduna, muna da ofis a Zaria, muna da ofis a Kano, muna da ofis a Jigawa, muna da ofis a cikin jihar Katsina, muna da ofis a cikin jihar Zamfara, muna da ofis a cikin jihar Kebbi, muna da ofis a cikin jihar Sokoto, muna da ofis a cikin jihar Neja. Al'umma 'yan uwa musulmi, musamman al'ummar jihar Zamfara, masu kama kiran dakta suna yaushe za mu kawo musu ziyara a cikin jihar Zamfara, to insha Allah nesa ta matso kusa. Za mu zo za mu gabatar da aiki a jihar Zamfara, wannan cibiya ta mu ta Baiwa Zalla. Za mu gabatar da aiki a babban ofishinmu da yake jihar Zamfara a cikin garin Mafara. A duk inda kake za ka ɗaukar lambar waya kamar haka: Da dama kuma waɗanda ake musu zargin suna maita, wasu suna yi, wasu kuma tsakanin da Allah ba sa yi. To idan mutum na maita, ina cire ƙanƙarar maita kamar yadda kuka gani kamar haka. Akwai bawan Allah wanda an kan maka samu wani an haɗa da sunanka an maka wani baƙin ƙulli akan duk abin da ka samu sai ya lalace. To da izinin Allah wannan cibiya ta mai albarka ta Baiwa Zalla mun tanadar muku hanyoyin mafi sauƙi. Ko kana da mahaifi a gida wanda ya yi shekarar shekaru kwance baya da lafiya, wani ciwon ƙafafuwa, wani ciwon baya, wani kuma lalura tashi ma kwata-kwata ba a gane ko wace kala ba ce. To ka yi imani da Allah ka ɗauki lambar wannan cibiya ta mu ta Baiwa Zalla, da izinin Allah wannan lalura za a kai ƙarshen ta insha Allah. A duk inda kake za ka iya tuntuɓar lambar wayoyinmu kamar haka ko a shafin.
Ɗinka.
Menene abin da kake yi a nan?
Eh to, har yanzu dai ban aikata komai ba, amma na zo ne domin na samu maka kyakkyawan haɗi. Na kawo anti hotunan wasu kyawawan 'yan mata.
So kake ka hammagantar da ita ko?
Ta ya ko zan ce zan hammagantar da ita irin babban mace ce?
Sena!
Kai, kada ka nuna min wani ƙwarin jiki ka ce za ka taɓa ni.
Taɓa ka?
Anti, wallahi gaje da sai duka da yake yi.
Je, ka daina dukan wannan malamin. Ka daina tare ta maka.
Yanzu ya za ka yi?
Ji nake a raina, kamar yau ɗin nan kaddara ka ta sanya sai an suburbuɗe ka.
To wane ne zai suburbuɗe ni? Na san za ka iya dukan kowa, amma yanzu kuma ba za ka iya duka na ba. Kai, amma fa wannan hotunan sun yi kyau, sai dai kalli fuska ɗaya daga ciki an rufe ta. Ina so na san me dalilin da yasa aka yi hakan.
Kana so ka san dalili?
Eh.
To abin da za ka yi, ka buɗe fuskar da kanka kawai.
Kai, duk wannan ƙwarin jikin naka baka da ƙarfin da za ka iya cire wannan fuskar, to bara ni in cire da kaina.
Mama! Ba haka kake so ba! Ba so kake ka san dalili ba?
To menene yasa kika dake ni?
Ya fara ka fara rufe fuskar wancan mahamagiyar.
To bara in rufe fuskar ta.
Mama! Yar fuskar ki kenan, ke ce ba hammagiyar.
Kai sha sha sha! Tambaya ma kake yi?
To me na ƙara duka na kuma? Me yasa ke duka na ne wai? To shi kenan, bara in cire gaba gida. Ba tare da kin ba da baki gaya ma ita wannan yarinyar kirkin wace ce dan Allah.
Oh, ita din ta ma yarinyar girki?
Kai ku dakata, ku dakata, tana ina, tana ina, tana ina,
Ku dakata, dakata muku. Wato dai, duk shekarun da na ɗauka ina neman miki mijin da zaki aura, wanda zai daidai da ke, ashe kina tare da wani mamakin yaron. Ashe duk lokacin da kika ce min zaki je kallon fim gidan kallo, ko ki ce min zaki je gidan ƙawayenki. Ashe wato da wannan shashashen yaron kike fita. Hakan na nufin kenan duk wata magana ki ƙarya ce. Eh? Kwarai kuwa, na yi hakan ne saboda bana son na amsa waɗannan hamagayen tambayoyin na marasa amfani. Kamar irin waye yaron? Daga wani ahali yake? Shin nawa yake samu? Shi dan wani kabila ne? Me kasuwancinsa? Yana cin nama ko baya ci? Me yake cewa haka? Shin na taɓa tambayar ta abubuwa irin wannan? Je, ka ce wani abu mana.
Gita, yanzu wannan shashashin naki ya sa mama ta rasa wani irin kalamai za ta furta miki. Amma duk da haka abin take son cewa shine wannan auren naku yayi babu wata matsala a cikin sa. Dan haka ku je ku haifo mata jikoki kuma ta sanya muku albarka a cikin rayuwarku. Auren ku zai kasance cikin albarka da kuma ƙaunar juna. A taƙaice dai tana nuna cewa ta sanya muku albarka. Ko ina za ku je kuna tare da sanyawar albarka mama. Kun gane?
Mun gode. Na gode, mama.
Wato ka gode, mama. Godiya ma kake yi. Ka jira zan gani to. Allah wani ranka! Me haka ne mama? Babu komai. Taho mu jeje.
Mu je mama. Na take murna. Zo ka rungume ni mana.
Ita wannan yarinya me take ɗaukar kanta ne? Ko ba haka ba je? Je! Je! Tun daga wani lokacin da yake cewa me yasa ka biyo da mutanen hanyar?
Mama, wannan fa gabaki ɗaya yanke ne.
Haka ne? To ka gama cin abincinka?
Eh.
Deepak shine wanda yake zaune a kusa da mu ko?
Eh.
To me yasa kake koya masa karatu ba a cikin aji ba?
Mama fa shi baya taɓa zuwa makaranta. Shi kullum a cikin uzuri yake.
Aha.
Eh.
Yanzu za mu talba integration of trigonometric function. Malama? Madam? Me je yake a cikin aji ne? Ai, so ki duba ki gani da kanki. Ita ɗin yarinya ce mai matuƙar hazaƙa sosai. Babu wani abu da yake wuce ta. A koda yaushe ita ke fin kowa maki. Wata rana tabbas wannan yarinya sai ta zama misali a cikin rayuwarmu. Cos x tan x a wanda ce zai fara zuwa daga farko.
Ki dan dinga yi min a hankali mana. Domin gaba ɗaya na gaji, wannan ya fi ɗan ƙarfi ma wahala.
Malama? Na'am. Zan iya samun takarda da biro? Ƙwarai.
Yawwa, gashi.
To, mun gama.
Full stop?
Eh, full stop.
Kowa ya ajiye takardarsa sannan ya fita. Na gode ce sosai.
Ba damuwa. Gashi.
To kai ma
Na gode sosai ji.
Me wannan kuma? Ka mai da hankali akan rubutun kada yarinyar mutane. Oh.
Yar uwarka ce ta rubuta.
Abun dariya.
Rufe 500.
500? Wasu mai sa waɗannan kuɗin shi cikin tsada kaya suke. Sai yanzu na fahimci me yasa talakawa ba su son zuwa gidan wannan kallon.
Wai me abin da ya fusata kai yau ɗin nan ne?
Babu komai kawu, ko da wacce a makwata take matuƙar takura min. Ta fi takura min sosai da sosai.
Me take ma?
Kullum mace da aiki sai ta dinga kira na ɗan mitsitsi, ɗan mitsitsi.
Ɗan mitsitsi kuma?
Wata rana nan ina wanka ta shigo gidanmu, kawai ta shigo ba tare da ta kwankwasa ƙofa ba. To tun da kan take ce min ɗan mitsitsi, ɗan mitsitsi.
To, a ranar shi wankan da kake yi da ruwan sanyi kake yin wankan ko kuma da ruwan ɗumi kake yi?
Wannan wace irin tambaya ce? Me bambanci a cikin ruwan guda biyu?
Kawai da ka aikata babban kuskure yaro na, da kai wanzu za ka yi wanka ka tabbatar ka kulle ƙofa sosai da sosai.
Je da Allah kai ta banɗaki.
To riƙe wannan. To shalileta, mu je mu je mu je.
Ina wannan fasan kai ne, shalileta ce.
To naji, ci gaba da kallon ka, maza kada a wuce ka.
To ai cikin ƙasa sai.
Kawu, kawu, ka zo mu je dan Allah.
Ah, yarinya.
Nake ji sosai, ka zo mu je kawu, ka taimaka ji.
Banɗakin mata ne fa yarinya. Ba zai yiwu na shiga ciki ba. Madam, madam, madam da Allah madam.
Anti, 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 ni ma ban ɗaki nake so na je. Za ki taimaka min?
Mun yi anko yarinya. Mu je mu je mu je.
Anti, mun ƙara yin anko.
Me yasa kika ce haka?
Wando na da naki da nawa dukansu iri ɗaya ne.
Eh, shiru.
Na gode.
Babu damuwa.
Na gode sosai, zo mu tafi yarinya. Maza mu je.
Anti? Iri ɗaya.
Iri ɗaya kuma?
Kalan wando na da na anti iri ɗaya ne kawu. Yawa! Yawa!
Kai!
Kawu! Wannan ita ce wannan makociyar tamu. Bara na ganin gaba za ki ƙara tsokana ta har ki ce min ɗan mitsitsi.
Kabir, ina?
Ruwan hoda da ka yau kin zama mai kalar ruwan hoda.
Shi ke ta kare min.
Ai sai na gaya wa duniya kowa ya sani.
Kai shiru.
Suman, me ya faru ne?
Dan uwana ne zai zo domin rubuta min jarabawa.
To?
Amma har yanzu bai ƙaraso ba.
Oh, shikenan, faɗa min lambar san kirawo shi.
Hello, hello yaya? Kana ina ne yaya?
Ina kan hanya, cunkoson abin hawa ne ya tsayar da mu. Amma ina nan zuwa yanzu yanzu nan kanwata. Hello, hello.
Hello, hello.
Suman, Me ya faru ne? Me ya faru?
Wai ce ta katse.
Kai, batirin wayar ma ya kare.
Suman, kuma saura mintuna 15 a fara jarabawar.
Haba yallaɓai, me yasa za a ɗauki dogon lokaci haka? Mara lafiya ne fa a ciki kuma yana cikin mawuyacin hali.
Kabir?
Kawo, me yake faruwa ne?
'Yan sanda ne suka tare hanyar.
Hello kawu, Kabir ne, kana ina ne wai?
Ina cikin cunkoson abin hawa. Ya kai?
Wato kawu, dan uwan Suman ne da zai rubuta mata jaraba bai samu zuwa ba. Shi ma ya makale a cunkoson abin hawa. Ka kawu, dan Allah kai sauri ka zo, idan ba ka ba za ta faɗa cikin wannan jarabawar.
To shikenan. Da zarar mun samu hanya zan ci nan. Shikenan? Ka gaya mata kada ta samu damuwa.
To shikenan kawu.
Me abin da ya faru?
Shi ma kawun yana cikin cunkoson abin hawa.
Wayo Ubangiji, ka taimake ni, ka taimake ni.
Yalla bai, dan Allah kai wani abu akai mana. Wajen awa ɗaya fa muna tsaye anan. Jaraba zan je na rubuta kanwata. Ita din mai lalura ce. Dan Allah na roƙe ka taimaka. Kai wani abu dan Allah. Dan Allah.
Duba an gani.
Malama, dan Allah, dan Allah ki taimaka min malama.
Ina mai baki haƙuri yarinya. Babu abin da zan yi.
Har yanzu ba labari ne?
Yallaɓai zai iya sani.
Kalle yadda damusan mara cin nama take yin aiki tukuru.
Yalla bai, dan Allah mun makara ba a makaranta.
Ko da yake ka san cewa fa shi ɗin sabon ɗauka ne.
Ka kuma ka zo na, kuma ka zo na, yanzu za su bada hanya, ka koma. Na ce ba?
Bacci ma suke yi. Yalla bai, yanzu ba akalla minti 30 mun rufe hanyar nan. Kuma kalli mota asibiti ta can ɓangaren. Ta nan ɓangaren kuma ga mota yan makaranta. Wani ma a can zai je rubuta kan wasu jarabawa ne. Dan Allah yalla bai, a dan buɗe hanya dan kowa ya shiga cikin damuwa.
Sunan da kake magana to shashashu ne, shi ma wanda ya damu da su, to shi ma zai iya kasancewa shashasha.
Ba su suka zaɓi 'yan siyasan ba, ka bar su girba abin da suka shuka. Kai, ga nan.
Kallon gani, waya gidan minista ce za ta wuce, wannan mummunan halayya ce.
Ai ta ne gidan ministan gida ce, ai gidan minista. Kaga shikenan, koma ciki. Suman!
Ki dakata! Ki dakata! Ki dakata! Ki dakata! Suman! Ki dakata!
Suman! Suman!
Ki dakata! Ki dakata! Je, dan Allah ka taimaka ka ceci rayuwar wannan yarinya yayin da take buƙata a rubuta mata jarabawa, kowa kin taimakon ce. Je, dan Allah ka ceci rayuwarta. Ke Suman.
Kawu, dan Allah ka taimaka maka zana bin jarabawa, kawu.
Wallahi kin gani kaɗai ne a shagon, ba mai taya ni.
Dan Allah ki taimaka ki zana min jarabawa.
Ke haƙuri.
Dan Allah ki taimaka min. Na roƙi ki, dan Allah ki taimaka min ki zana min jarabawa.
Suman! Ku matsa! Ku kauce! Suman! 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 Suman, tashi! Tashi! Shin ba kowa ne a nan? Babu wani zai taimaka mana! Wani yake da mota asibiti! Suman! Me yake ga aikata haka? Me yasa? Suman! Ki haƙuri, Suman! Ina mai wata gaban haƙuri! Ki haƙuri, Suman! Ki haƙuri!
Ita ɗin yarinya ce mai hazaƙa. Ba ta taɓa barin wani abin ya wuce ta. A koda yaushe ita take zuwa ta farko. Tabbas wata rana sai ta zama mana misali a cikin wannan rayuwar tamu.
Suman! Yalla bai Ismeta, na zo shigar da ƙara ne.
Ranar waye?
Kabita Singh Patil.
Kabita Singh. Kabita Singh Patil kace. Kana nufin a gidan ministan cikin gida?
Eh.
Shin ka san me abin da kake yi kuwa?
Kawai ne ka shigar da rahoto na. Ban damu da abin da zai faru da ni ba, domin saboda ita na makale a wannan cunkoson abin hawa, wanda hakan kuma shi ya ja mutuwar kanwata.
Hello.
Saboda
Yalla bai Siddiqui da yake magana.
Me kake a nan? Wannan ɗan waye? Shirin ɗana ne. Me sunansa? Sunansa ha?
An dai sa an samu yaron.
Na ji labarin wani mabaraci ne ya sace shi.
Na fi shago siyayya ne na mintuna 2 kawai aka samu wani ya zo ya ɗauke yaron.
Sai ku gode wa Allah da aka yi sa aka same shi.
Ƙwarai kuwa.
Je, ka yi aiki mai kyau.
Mun gode, Ubangiji ya albarkace ka.
Magana gaskiya, ba mu san da abin da za mu saka maka ba akan wannan taimako da kai mana. Me kake so mi ma? In dai kuna jin cewa mun taimaka muku akan wannan abu da muka yi muku, to ba godiya za ku yi mana ba. A madadin haka, kai ma ka taimaki mutane guda uku. Su ma waɗannan mutane ukun ka ce musu su taimaka mutane uku uku.
Ba mu gane me kake cewa ba.
Ku ɗan riƙe mu wannan magani. Kamar da yadda na taimake ku a yanzu, kuma idan ku ƙara taimaka mutane uku, sannan su ma kuka ce musu su taimaka mutane uku uku, kun ga uku sau uku ya zama mutane tara kenan. Idan aka riɓanya tara kuma sau uku ya zama 27. 27 shi ma sau uku shi ma ya zama 81. Idan waɗannan mutane 81 suka taimaka mutane uku uku ya zama 243. Shi ma sau uku 729. 729 aka riɓanya ta sau uku za a taimaka mutane 2187. Sau uku 6561. Sau uku kuma 19,683. Hallo sau uku
ya zama 59,049.
Shi ma idan aka ƙara yi sau uku
ya zama 170,147.
Su ma idan waɗannan mutane 170,147 suka taimaka mutane uku uku, su ma waɗannan kuma suka ƙara taimakawa wasu.
Wannan lissafin na ga sai dai mu kira shi kwantala Debi.
Ya zama 4,346,721. Kuma daidai ne fa. Wow! Kaga idan aka bi wannan sarƙar ta taimako za a taimaka miliyoyin mutane da suke buƙata.
Ɗana fa wannan dabara ce mai kyau. Tabbas za mu taimaka mutane uku, su ma kuma za mu roƙe su taimaka wasu uku. Abun mamaki, ya mai da wani ɗan ƙaramin tunanin nasa babban tunani.
Abu ne mai kyau, mutane za su fahimta sosai.
Tabbas wannan abin nasa daidai ne. Shakka babu sarki na daban ne.
Je, ina alfahari da kai.
Ke, ka kula sosai.
Kai! Barka! Eh, da kai ɗin ɗan uwan Gita ne ko?
Eh.
To amma Gita ba ta ne, ta ɗan je kasuwa. Ina ga zai fi ka zo ka zauna sai ka jira wata a cikin gida. A, to, to, to mana. Gaskiya haɗin su zai yi kyau da shi da Duki. Taho, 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 taho shigo ciki. Ni da Gita mun fa ƙarfin ka kira mu da abokanai sai da 'yan uwa. Haba zauna zauna mana, bari in je in kawo ma shayi. Haɗaɗɗen shayi mai daɗi. Don Allah ka koma ka zauna mana. Yarinya tarin ki sinaniya ce, ta iya waƙoƙin Gujarati da kuma wasu sosai. Ka san wannan ɗan gidan Baret bai ya ƙware wajen iya waƙa, babban bonus shine ga ya wuce Finki. Amma fa ni na fita waƙoƙin Baret ɗin ba. Ina farin ciki kasancewa ta mahaifiya mara miji. Ka zauna, ka zauna, bari in kawo maka shayin yanzu yanzu nan.
Kai ɗan mitsitsi.
John Q.
Shi ne kake kallon wannan shirin a cikin gidanmu? Matsa ka kashe tibin nan.
Insurance to protect.
Ɗan mitsitsi, yanzu ka shiru ka saurari turanci na, saboda an kira wani jarabawar aiki. Hello? Good evening, sir. You are talking to Rinkisha. Aha, no sir, not Rickshaw, Rinkisha. Kai wannan filan ya gagan min da wuya na. How can I assist you, sir? Wannan filan gaba ki ya takura min. Ko ina mama ta samu wannan filan ma?
Ke ba magiya, me ke yaka?
Mene kuma?
Kalli bayanki.
Me?
Ga ɗan shayin na kawo.
Je, me kake yi a nan?
Gita, ma da yake yi.
Minti ɗaya. Me ya faru?
Ba komai, yace ce ta yi kuskure. Ta ɗauka cewa ni ɗin Kabir ne.
Kai ne? Dama kun san junanku ne?
Eh, na san ta, ita ce wadda ƴar ƙaramar yarinya a gidan kallo ruwan hoda.
Ruwan hoda?
Ah, ku yi haƙuri.
Ai mu muna son irin wannan kalar. In kifin kifonki.
To mu je. Kabir yana can yana jira.
Sai an jima.
Yaran kirki ne. A Gita, me aikin da ɗan uwanki yake yi?
A da shi soja ne.
Kika ce a da kuma?
Mama, Ina ga tsoro ne ya sanya ya gudu.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Shashashan yarinya, me isa zaki wani maganar? Shiru.
Mu je.
‘Yar uwa, ina mai matuƙar baki haƙuri. Dalilin da ya sa ɗan uwana ya bar aikin soja? Saboda jarumtarsa ne.
Kaftin, kaftin, kana ji? Mun rasa mutane da yawa. Ka juyo, ka juyo, ku bar wannan yankin yanzu yanzu, ku bar wannan yankin. An kawo ƙarshen wannan atisayen.
Yalla bai, ba za mu dakata ba, yaran bayan suna hannunsu. Soja, ka share fushinka. Yalla bai, kai ƙoƙari ka fahimta da akwai farar hula a ciki.
Wannan umarni ne daga babban ofishi. Ku janye.
Kai! Sha sha sha, yi kasa, yi kasa mana, kai kasa!
Kaftin Arjun, kana jina? A dakatar da wannan atisayen yanzu yanzu. A janye, ku janye wannan atisayen, wannan umarni ne daga babban ofishi. Ku janye.
Daga wani lokacin aka dakatar da shi daga aiki, saboda ya ƙi bin umarnin na gaba da shi. Ki haƙuri, ‘yar uwa. Ba damuwa. Na gode. Ba godiya zaki min ba. Ki taimaka wa mutane uku a duk lokacin da kika samu dama. Sannan sai ki ce musu, su ma kowanne sai taimaka wa mutum uku uku. Shikenan, wannan tunanin je ne. Ko da ka kasance kai ba soja ba ne, ko kuma ɗan siyasa, to za ka iya taimakon ƙasarka. Ba dole sai ka zama ɗaya daga ciki ba. Tabbas shi mutumin kirki ne.
Wani ɗan cana zane na ne.
Kai masta, ni ba ɗan Cana ba ne, ɗan Nifal ne.
To ba tsauni ne kawai tsakaninku da canan ba, eh, kai na lawa ne. Hello je.
Kana ji na? Kana da bididdigi a wayarka ba? Maza ka nemo mu wannan lambar daga wani waje take kira.
To idan ya sa kira daga wayar.
Daga wayar ki magana da shi. Ki saurari mai shashashan zai ce, kada ki katse.
Hello?
Barka da masoyiya.
Wai me yasa ba za ka fahimta ba ne bayan labai?
Hello je, na gano a inda lambar take.
Hello?
Hello? Wannan ina tunanin kamar murya ɗan uwanki ce. Shikenan ya kammala aikinsa.
Wannan ne dama?
Likita? Wannan ai likitan ahalinmu ne kafa badiya.
Me?
A haka kake a matsayin likita? Sai na tabbatar cewa na soke lasisinka.
Mun gode sosai da wannan taimako da kai mana. Mun gode. Ba buƙatar yin godiya. Kawai kuma a lokacin da kuka samu dama, ku yi ƙoƙari ku taimaka wa mutane uku. Fata nasara. Shakka babu, sai an jima 'yar uwa.
Sai an jima, sai an jima.
Mu je.
To abokai, sai an jima, sai mun gana haɗuwa, kada ku yi tuƙi sai wannan ba da san taske ku.
Yalla bai, ya bugu ne sosai, haka yake yi kullum.
Kawu? Da wani amma kake tare?
Ni kaɗai na zo.
Haba kawu, ka tashi ka tafi gida, dare fa yayi.
Kai, tun da nake ta jiran ka babur ko kuma mota haya, amma babu wanda ya shirya kai ni ba Sinagar.
Mu je in duba ma. Kawo babur! Da so kawo, ga kawo babur nan. Da so a hankali kawo, a hankali. Kyau.
Eh, ina ne zan kaka? Ina ne kake son zuwa eh? Kai kawu.
Kawo, ga ya musu adireshin ka.
Layi na 5 a Cottage, ɓangaren yamma na Basinagar.
Gaskiya ni ba wannan hanyar zan yi ba. Me ranar zan yi, ka je ka samu wani kawo.
Haba kai ku, baka ganin tsoho ne kuma a bige yake?
To kenan dole sai aka babur ina zai je? Idan na ce zan dawo da wannan wajen wahala zan sha.
To ina kake so ya je a tsakiyar wannan daren?
Shikenan, bara in kai shi.
Na gode.
Ba buƙatar yi min godiya. Kawai ka taimaka wa mutane uku a duk lokacin da ka samu dama.
Kawu, san ba buƙatar ka yi min godiya, kawai kai ma a duk lokacin da ka samu dama ka taimaka mutane uku.
To, mun zo gidan naka.
Ai kuwa ka kawo ni daidai wajen da nake buƙata. Daga yanzu na zama babban kwastoman ka.
Ah, da kyau.
To, karɓi wannan karɓi.
Na gode sosai.
A yau ranar 7 ga watan Mac, za mu yi magana ne akan tsaro da manyan 'yan siyasa.
Ya kamata koyi waɗannan abubuwan duka kafin ka yi aure.
Koma dai mene, wannan bashi da muhimmanci a wajena. Zai fi dacewa a ce ita ce ta koya, ba wai ni na koya ba.
Kai Sumit, me yasa ba za ka dinga taya ta ba sai ita kaɗai za ta koya?
Ke ma haka kika yi mama. To ni da kuma shiru na saurara.
Wace hujjoji kuke da su akan kashe kuɗaɗen da ake yi wajen ba mutum ɗaya tsaro? Ta yadda za a ɗibi motoci a jera su da yawa, kuma duka don mutum ɗaya, wanda idan suka hau kan titi, hakan yakan sa a dakatar da mutanen gari. Yau za mu tattauna ne da babban minista Ashok Pratadan. Malam Ashok Pratadan, me abin da zaka ce?
Kin san me magana gaskiya? Yadda masu bada tsaro ke bada tsaron su bai kamata ya takura al'umma ba, ko kuma su kasance a cikin damuwa ko ya ciki, domin su sani cewa su ma fa 'yan siyasa mutane ne kamar kowa. Haka zalika mutane kuma sukan aikata kuskure. Kawai matsalar ita ce a duk sanda ɗan siyasa ya aikata kuskure, to wani ne daban yake biyan farashin wannan kuskure da ya aikata.
Me tunaninku akan wannan sabon ministan? Yana bayar da amsa da ta dace.
Babban abin da ya kasance mafi muhimmanci shine a duk lokacin da mutanen ba su bi hanyar da ya dace wajen ba da tsaro ba, mukan ɗauki hukunci mai tsauri a kansu sosai da sosai.
Tabbas a maganganunsa da akwai gaskiya. Shi ɗin kamar mutumin kirki ne. Mutumin ƙwarai. Kasancewarsa mutumin kirki me zai amfanar? Shi ɗin ba ma'aikacinsa ba ne ba.
Amma dai mutumin kirki ne, ni ma na ji ana faɗa, kuma tare wannan mutum ba na hannunka. Maza mu gaisa.
Yau ɗin nan na gudu wannan tunanin naka.
Na sa wani ya taimaka mutum uku a madadin ya mun godiya, ni na fara gabatarwa.
Da kyau.
To ku zo ku ci abinci.
To shikenan, mu je mu ci abinci.
A ɗanwa, ka ji wani sabon abu da ake magana a kansa?
Shiru, me ya faru?
Ya ba da gudunmawar idanuwansa ne da zarar ya sheƙa.
Ni ya ba alhakin da zarar ya mutu, to fa idanuwan su ci gaba da gani a jikin wani.
Kai, shiru! Kana nema ka wuce iyakarka. Baki kai sare ɗanyen kashi. Ka gaji. Ina son na yi maka bayani akan wani abu. Ba fa kowa ne a wannan duniyar irin ka ba da zai zanga tsayawa yana tunanin abin da yake faruwa a yanzu. Yawanci duk mutane matsalar su ita ce kawai tasu. Za ka ga da yawan mutane suna buƙatar taimako, amma babu wanda yake son taimaka musu. Ka gaje, ka yi min alƙawarin cewa ko da a ce wannan shirin naka da ka ɗauko bai yi aiki ba, ba za ka ji babu daɗi ba.
Ba zan ji ba daɗi mama. Ha ba ke kuwa.
Da kyau, da kyau yaro na, yawa.
Tabbas wannan tunani abu ne mai kyau kuma zan taimaka sosai da sosai, amma sai dai ban daɗe da yin aure ba, hakan yasa abubuwa suka ɗan cakuɓe mu, shi yasa bana da isasshen lokaci, amma daga sanda na samu lokaci ko dama tabbas zan taimaka, ba damuwa.
San ba mu manta abin da kai mana ba. A kodayaushe kana cikin tunaninmu. Muna sanin da abin da ka umarce mu aikata. Amma sai dai a 'yan kwanakin nan da suka gabata muna ta jigilar zuwa ofishin yin biza da fasfoti. Saboda ɗana Roni da kuma matarsa suna so su tafi Kanada.
A nan fa babu wani wanda yake taimakawa kowa, ko yake da niyyar taimakawa wani. Kowa kawai matsalarsa ce ta dame shi. Wani tunaninsa ya zai samu aikin yi, wani kuma tunaninsa ya zai samu soyayya wace yarinyar. Na ga abubuwa da yawa a wannan duniyar, shi yasa nake faɗa kai tsaye. Wani zai iya gaya ma maganganu masu daɗi, wani kuma ya maka abubuwa cikin mutunci, wani kuma kai tsaye ma zai ce ma zan taimaka maka. Amma sai ka tambaye shi, shin ya taɓa yin wani abu na taimako ko ya yake? Ka taɓa yin haka? Kai fa? Tabbas sai maka je, ban taɓa yi ba. Tabbas kuɗin kuna rayuwa ne ta mafarki, babu wani abu da za ku iya yi. Inda wannan ne babu abin da zai faru.
Tabbas muna cikin mummunan lokaci a wannan duniyar, babu wani wanda yake son taimakon wani. To amma me yasa ba za ka fara ta kanka ba, wanda hakan kai kanka zai saka farin ciki? Shashancin banza. Kai haƙuri yallaɓai. San bai dace na faɗa maka haka ba. Ina mai baka haƙuri.
Yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai.
Yau ga naka, kai ma ga naka, ga kuma nawa. To maza mu je zuwa, kai ka saka, ka saka mana.
Kamar ta kawai, je, ko da wani ya aikata ko bai aikata ba, mu za mu aikata. Eh?
Yallaɓai, yunwa nake ji. Don Allah ka taimaka min ka bani.
Ke, ba zan baki ba, da Allah wuce ki bar nan.
Waye wannan yake wannan yarinyar tsawa haka?
Yunwa nake ji yallaɓai, ka taimaka.
Ke ba na ce miki dalla.
Kai!
Kai, je, je.
Je, je daga ta, tsaya ka saurari ni, je, je, je.
Yarinya. Sumit, tana zubar da jini fa. Me abin da ka aikata haka?
To kai me matsalar ka?
Me matsala ta?
Kai, me kake yaka? Me haka ne?
Je, je, je ya isa, kada.
Ka dakata!
Je.
Muna tunanin yadda zamu dinga taimakon mutane uku amma kai kuma shi ne zaka dinga.
Je, ka dakata, je, je, me haka ne? Ka rabu da shi, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, kuma dan Allah wane.
Ka riƙe
Kai haƙuri. Yarinya a bar tausayi.
Ba zan ƙyale ka ba.
Sha sha sha. Ka bar nan. Me aka ce? Kalli fa yadda ka daki gilashi.
Ban san cewa ya rufe gilashin ba.
Ka mu je wajen yarinyar.
Ya jikin naki yarinya?
Ɗan ƙaramin ciwo ne.
Kowane ɗan iska da akwai iyakarsa. Da kuma
Yata, me ya same ki? Me ya same ki yata?
Malam, yalla bai, waye kai?
Ni ne mahaifinta.
Mahaifinta? Wannan wani irin uba ne? Yana can yana buga caca. Hankalinsa a kwance amma ya sanya S ta zo tana bara. Kai wanne irin uba ne eh?
Je.
Je dan Allah ka samu nutsuwa. Kaga unguwan nan ka shafa mata.
To.
Ki kula da kanki yarinya.
Mu je.
Ya aka ne ya daga sarki na a cikin damuwa ne? Me ya faru?
Ba wani abu ne kawai ya ji ya daki wani ne dai akan titi.
Waye da ka?
Ka manta kawai sarki, ka san waye je.
Me ya faru ne je?
Gaba ɗaya jina nake a dami. Kalli shirin da muke yi. Amma abubuwa daga wannan sai wannan sai wannan, daga wannan sai wannan sai wannan. Da fari yarinyar da na yi ƙoƙarin taimakawa a gaban idanuwa na ta sheƙe kanta babu yadda na iya. Sannan wani ya sace.
Ƙaramin yaro nemo shi. A yau kuma yarinya ƙarama na gani an buge ta kawai saboda ta yi bara. Duk adadin yadda na so na gujewa wannan rayuwa, amma ita bibiya ta take. Me yasa ni kaɗai ne nake ganin abubuwa haka?
Kowa yana ganin su je. Sai dai sauran mutane sharewa suke. Na san dole ka taɓa jin mutane suna cewa babu yadda za a yi su taimaka wa wasu. Don in suka yi hakan ba za su iya taimakon kansu ba. Saboda kai na musamman ne, shi yasa ka bambanta da su waɗancan sauran mutanen. Sai dai hakan ba wai yana nufin ka karar da rayuwarka wajen faɗa da kowa ba. Ka yi komai don kawo canji. Na yi imanin za ka iya. Ta yaya kuma koyaushe? Kawai dai na san abu ne na lokaci.
Ni dai na yarda da cewa shaidanci ya fi yaɗuwa cikin gaggawa a kowane lokaci, amma shi kuma kyakkyawan aiki kamar magani yake, a hankali yake warkarwa, ba a warkewa lokaci guda shagali.
Makarantar mu tana da nisa sosai, ba zan iya zuwa kafa ba. Kafin na je na gaji.
Shikenan to, ga keke na.
Kai, na gode abokina.
Ba godiya za ka yi mun ba, idan ka samu dama, kai ma ka taimaka wa mutane uku. Su ma sai ka roƙe su, su taimaka wa mutane uku. Ka fahimta?
Oh!
Ya kawo?
Kai kauce! Kina ina ne masoyiya? Tun da zufa sai jiran ki nake yi. Ha?
Kai, wannan kyakkyawan waje haka, gaskiya wajen ya burge ni.
Da gaske?
Ah, to ai ni ne nace mu zo nan.
Kai kawo, ina son ka.
Kai!
Ina son ka.
Yaran nan ya fi yayan
To, da kuma kurma ne fa, me yasa kice?
Zan sa kiran ki daga baya, ina zuwa.
Kawo, zo mu je sun dan Allah. Ka zo mu je, ka zo mu je dan Allah kawo, ka zo, ka zo mu je. Na roƙe ka dan Allah mu je kawo, kai sauri. Ka
Ga wani mutumin da shi da ahalinsa a nan. Maza ku sauri ku zo. A yau ɗin nan zan yi maganin sa.
Ni mai ɗanɗanon strawberry nake so kawo. Kawo, na fahimci tun lokacin da muka shiga wannan gidan kallon kake matuƙar son kalar duk wani abu ruwan hoda, ko ba haka ba?
Wannan wata waƙa ce?
Mama, ai waƙar fim ɗin Pink Pathaan ce.
Kai kuma ga kaɗi mitsi.
Ni me, ni me?
Ina nufin kai gyaɗa ne.
Ni ne gyaɗar? To bari in nuna miki, zan nuna miki ko ni waye yanzu nan. Ni suna na ruwan hoda, suna na ruwan hoda.
Ku je Kabir, lokacin hawa lilan ka yayi.
To mu je, zan kula da kai.
Ita kuma maman ta tafiya zaka.
Ita ma zan kula da ita. Sai an jima Pinki, ina nufin Rinki.
Sai an jima ruwan hoda, ruwan hoda, ruwan hoda. Ruwan hoda, ruwan hoda, ruwan hoda, ruwan hoda, ruwan hoda.
Yana ina?
Kun zo a makare. Yanzu ne ya tafi.
Amma ba ka ce mun tare yake da iyalansa ba.
Su suna ciki.
Kowa da kowa ya fice daga nan.
Kai, sake ta!
Kada ki aikata wannan kuskuren. Maza ki kirawo shi yanzu.
Je.
Madam! Kaga ɗan haramun? Shirin wannan waye-waye!
Hello?
Hello, Malik da yake magana.
Me yake faruwa?
Mun zo ne domin mu taimaka wa wannan shashashan Madib tare da mutane 10. Amma mutane uku ne kaɗai suka rage.
Mutane nawa ne?
Mutum ɗaya da ya labai.
Me wannan?
Ihu zane ba shi ɗin gaban dabba yake. Duka yake da cizo da ya kushi tamkar wani mahaukaci.
Duwa yadda kake, kai ƙoƙari ka ja shi ofishin jam'iyyar mafi kusa. Sai mun mai da wannan gurdanin nasu zuwa ihu.
Zan yi ƙoƙarin jan shi ɗanwa.
Je?
Mun so ku tafi gida.
Ah, je! Je! Je!
Maza ku dakatar da wancan. Yalla bai je kuma. Yalla bai kalli can gani.
Me ya mu gani din yalla bai Rajput? Laifi ba laifi ba ne in dai ba shiga da ƙara ba. Duk abin da zai faru ko an bar shi faru, ta nan ne za mu karu.
In dai kana so ka samu ci gaba a cikin wannan rayuwar, to dole ka daina shiga abin da bai shafe ka ba. Idan muka shiga cikin lamarin su, sai dai mu zauna hannu rabbana. Ai na zallabe ne.
Jira nake ki yan biyu. Ayyama gashi Jamila ta yi bari. Ranar jajibari, wai dan tsuntsu ya ga kwari, ya ce a harbo ya uzuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ki kashe shi?
Alluran da aka ce ai masa awannin sun cika ne, shine zan masa.
Munafuka. Anya ko wannan yarinya ko yar Alhaji ce kuwa?
Duk wahalar da mutum yake a matsayin mai gida, ko yake wa da ku da 'ya'yanku, amma kuma in tafiya ta nisa da ku da 'ya'yan ba ku da wani abu da za ku yi illa ku haddasa wa mutum matsala.
Yau zan fasa kwai shine taken da nake so ku buga a headline ɗin jaridar. Alamin mutumin banza ne, maha'inci.
Me yasa kake nema ka kashe min farin ciki na?
Magana ake kawai na kasuwan buƙata.
Eh? To.
Ko ni da nake mutumin karkara, na san ba haka siyasa take ba. Sai dai idan mutum na da mummunan manufa a kanka, zai iya canza kyakkyawar manufarka zuwa mummunan manufar da yake so don son zuciya irin tasa.
Me yasa za ka yi amfani da wannan karusa mana tafiyar?
Ra'ayina ne yasa kawai ne haka.
Idan na ga dama zan iya sa a kashe ka ba tare da kowa ya sani ba.
Barazanar mutuwa ko wulaƙanta ba za su taɓa yin tasiri akan wannan aƙidar tawa ba.
Muku dan me za mu zauna da kwarkwasa?
A canja mu. Kar ku sa an raina siyasar kuma.
A ƙara haƙuri. Haƙuri kuma? Ka san rashin gwamnati kuwa?
Halattaccen abu ne ka zo ka faɗi abin da.
Magautana ne suka sani a gaba. Ƙarya ne, ba za su iya ba.
Shirin fim ɗin Madugu Return zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 da kuma YouTube channel ɗin mai suna Sultan Film Factory. Kada ku manta, a ranar Alhamis 1 ga watan ƙaramar sallah, wanda ya daidai da 11 ga watan Afrilun wannan shekara. Ramadan Karim daga kamfanin Sultan Film Factory.
Yalla bai Malik, yalla bai Malik, kai sake ni. Wai kai waye?
Ni ne dan uwan wannan matar da ka ci wa zarafi. Yalla bai.
Kun ga, ɗan uwana ba ɗan daba ba ne. A taƙaice dai ma shi ɗan soja ne wanda ya bada ransa domin ƙasarsa.
Madam, mu kan.